Akan So, littafi na 46. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 46, yayin da littafin da gabata littafi na 45, mun dakata ne daidai inda dan Allah ki dinga sharing mu ni ma in samu, za mu saba da kewarta a hankali, komai zai yi mana sauƙi. Ɗagowa ta yi daga jikin shi tana goge fuskarta. Zan yi sharing maka duka, duk wani babban abu da ƙarami da zan iya tunawa. Kai ya ɗaga da murmushi a fuskarta, ita ma kasa ɓoye nata murmushin ta yi, ta ce mishi, as much as tunanin Nana zai mana ciwo, farin ciki da ke tattare da shi mai girma ne. Ta tafi ta bar mu da kewarta ne, shi yasa ma zai yi ciwo, amma kuma ta bar mana abubuwan farin ciki da yawa. Ina ji na da sa'a sosai da na santa a rayuwata. A ma saurare, a littafin da gabata a wurin ne muka dakata, kawai mu wuce kai tsaye, ni ma haka, mu je gida dai. Kai faɗin ya ɗaga yana sauke numfashi haɗi da buɗe masa Safiya motar. Shiga ta yi ta rufe, sannan ya zagaya ya shiga shi ma. Suna hanya sun kusa kai gida ma wayar shi ta hau ihu, sai da ya rage gudun da yake sannan ya lalubo ta daga aljihun shi. Dubawa ya ga Lukman ne, ya ɗaga ya kara wayar a kunnensa. Kamun ya ce wani abu Lukman ya ce, "Fuad, please ka gaya ma Hajiya muna nan Aminu Kano, Zainab ke labour. Ina ta kiran wayar ta baya zuwa." Ware idanu a faɗin yayi, "Wallahi ni ma na fito, bara na kira mun ma sai ta je su taho." Kamar Lukman ɗin zai kuka ya ce, "Please ka yi sauri don Allah, ni kaina a wajenta, ni kaɗai ne." Katse wayar yayi, Fuad ya miƙa masa Safiya wayar, Lukman ne ya kira momma, ki kira momma ki ce su taho da ita da Hajiya, Zainab ke naƙuda kuma ba kowa a wajenta. Ai da sauri Safiyan ta lalubo numban ɗin momma, Allah ya taimaka ma ringing ɗaya momma ta ɗauki wayar. Faɗa mata ta yi sannan ta ce ma Lukman, da mun je asibitin ma ai kawai. Are you sure? Kai ta ɗaga mishi tana masa kallon da ke fassara tambayin me kake. Lukman da Zainab ake magana fa, ba wasu ba. Sun riga su mamma ma zuwa asibitin Lukman suka samu. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin tashin hankali matuƙa. Ya Zainab ɗin? Safiyan ta tambaya. Kai ya girgiza mata alamar ma bai sani ba. Kallon wajen fa da yake yana mamakin ganin Lukman ɗin ne kawai. Ina family ɗinta? Ka kira mamanta? Kallon shi Lukman yayi a sanye ya ce bata san babanta ba. Domin da cikinta ya rasu, wajen haihuwarta mamanta ta rasu, ita kaɗai ce wajensu. Kai faɗin ya girgiza yana jin wani abu da ya tsaya mishi a wuya, har Safiyan kasa cewa komai suka yi. Lukman ya yatsa ne fuska. Ba su damu da ita ba, lokacin da na je neman aurenta, yi su kai kamar ma sun gaji da ita. Kaman dama ma jira suke su samu maraba da ita. Duniya kenan, rayuwa duka guda nawa ma take, faɗin ya faɗa yana jin wani tausayin Zainab ɗin ya cika zuciyar shi. Safiya ta buɗe baki za ta yi magana su ma suka ƙaraso. Kamar zuwan su wajen ya taho da sa'a, kamun ma ka ce meye wani abu. Nurse ta fito tana tambayar wanda suka kawo Zainab. Su dukkaninsu suka nufe ta suna tambayar yaya. Murmushi ta yi, ta sauka lafiya, ta samu baby girl. Suna cikin ƙoshin lafiya daga uwar har 'yar. Za ku iya ganin ta nan da mintuna 15 in an shiga da ita ɗakin hoto. Su duka hamdala suka ma Ubangiji cike cikin yanayin murmusawa. Faɗin ya matsa ya kamo hannun Safiya ya riƙe. Damtse nashi ita ma tana son tambayar she's okay. Shi yasa ta amsa mishi ita ma. Duk da halin rashi da take ciki bai hana ta taya su Zainab ɗin farin ciki ba. Haihuwa kyautar Allah ce. Mumma ta buɗe jaka ta zaro kuɗi ta ba nurse ɗin haɗi da yi mata godiya. Nan suka tsaya suna jira a fito da Zainab ɗin don su shiga su ganta. Ai kam ana zuwa aka faɗa musu za su iya shiga su ganta, suka ɗunguma su dukkaninsu. Tana kwance ne bebin na gefenta, mumma ta fara ɗaukan bebin ta miƙa ma Lukman ya karɓa. Hamdala yawa ɗaya hamdala yayi da ya saukar da yayi wa Allah da ya saukar masa da matarsa lafiya, kamun nan ya kai kunnen bebin saitin bakin shi. Kiran sallah ya yi mata cikin kunnenta kamun addu'o'i, sannan ya matsa wajen Fuad ya miƙa mishi ita. Kai mata huɗu ba. Ware idanuwa faɗin yayi cike da alamar tambaya. Kowanne suna yayi maka? Lukman ya faɗi a ƙasa ƙasa. Ya sunan maman Zainab? Fuad ya faɗa yana karɓar yarinyar da yake jin ya karrama a hannun shi. Yake kallon ta ‘yar ƙararrama kuma ya karrama ta. Kallon ta yake so cute. Yana jin wani abu a zuciyar shi da ya kasa ba ma suna Aisha. Kai faɗin ya ɗaga ma Lukman saboda ba zai iya magana ba a yanayin da yake ji. Addu'o'i sosai yayi ma yarinyar ya miƙa ma Lukman ita. Yana jin yadda yake kewar yayi kewar ɗan nauyinta a hannun shi a iya mintunan da ta yi wajen shi. Hajiya Lukman ya miƙa ma yarinyar, ta karɓe ta, ita ma ta yi mata addu'o'i sannan ta ba wa Safiya idanuwanta cike da Da tausayawa. Karɓar ta Safiyan ta yi ta ƙura mata idanuwa kamun nan ta ce, "Zainab, kamar ku ɗaya Lukman, ka ɓata min dota da guntun hanci. Kallafa." Dariya suka yi su duka suna jinjina ma ƙarfin halin Safiya ɗin nan. Da idanuwa Lukman yake roƙon Hajiya da su ɗan bashi waje da Zainab. Ta san dalilin hakan, ta dafa mamma kamun nan ta miƙe. Ta fahimci so take masu bar ɗakin. Don haka babu wani ɓata lokaci ita da mamma suka fice. Fitar su ta fahimtar da su Safiya ta miƙe haɗi da ba ma Zainab ɗin bebin. Allah ya raya ya sanya mata albarka. Ƙasa da kai Zainab ɗin ta yi tana jin kunyar Safiya ɗin. Dan murmushi ta yi ta kalli fa suka fice daga ɗakin su ma. Ƙarasawa gefen gado Lukman yayi, a tsorace yake kallon Zainab, hannu ya kai ya taɓa fuskarta. "Sannu Zina, Allah ya miki albarka, Allah ya sa ke ce matata har aljanna." Cike da jin daɗin addu'ar shi ta dafa hannun shi da ke kan fuskarta. "Amin. Zan yi alfahari dai. Zan yi alfahari dai. Zan yi alfahari da samun miji irinka sai an tona. Ba zan taɓa manta karamcin da kai min ba a rayuwa. Ka yi min komai nawa kai." Saurin janye hannun shi yayi daga fuskarta yana rufe mata baki. "Shh, ba na so, ba na so kina faɗar haka. Abin da na yi miki in kyauta ce, kin bani linkinta da Jiniyo. Idan bashi ne kin raba min riba mai girma. Ina son zan fahimta in kin kasa. In kin fasa niyyar min, wallahi ba zan taɓa kallon ki da abun ba. Saboda cikin ba a jikina ya zauna a wata 9 ba. Ba ni ne miki naƙudar shi ba. Ba na so ki abin da zaki yi nadamar shi don farin ciki na." Wannan karan ita ce ta rufe mishi baki. "Ko da nake naƙuda da niyyar mu daram a zuciyata di." Sauƙi numfashi ya yi miƙe, sumbatar ta yayi yana nuna mata godiyar shi, yana ɗaukar mata alƙawarin, "Kin manta wannan karamcin?" Leƙo da kanshi yayi wajen ɗakin ya ce, "Mamma, ku shigo Fuad." Su mamma wucewa suka yi, ganin su Fuad sun tsaya ya sa shi fitowa daga ɗakin gabaki ɗaya. "Ku shigo mana, za mu dawo Lukman. Gida za mu tafi yanzu." Girgiza kai alamar bai yarda ba. "Ni dai ku shigo. Safiya, ke ma biye man Fuad ɗin zaki ko? Shine ma har kina ƙoƙarin ki ce ku tafi ko?" Kallon Fuad Safiya ta yi da idanuwa take roƙon shi da su koma ɗin. Gani yake kamar ma ba za ta iya handling emotions ɗin ba, shi yasa ma yake cewa su tafi gida kawai. Kai ya ɗan ɗaga mata, ta saki hannuwan shi da ke cikin nata suka shiga ɗakin a tare, Lukman na gaban su. Tsaye suka yi daga ɗan nesa su duka, wannan karan sun rasa ma me ya kamata ma su yi. Haɗa idanuwa Safiya ta yi da Zainab, Zainab ɗin ta yi mata wani irin murmushi da ta kasa fahimtar shi. Kasa mayarwa ta yi don yadda take jin ta. Suna kallo Lukman ya je wajen Zainab, ta sa hannu ta miƙa mishi bebin. A hankali ya tako inda su ɗin suke ya tsaya da bebin a hannun shi. Juyawa ya kalli Hajiya, ya ga alfaharin da ke cike da idanuwanta, farin cikin da ke kan fuskarta da zai jima. Tuno su kawai na saukar mishi da nishaɗi. Dan ɗan ɗaga mishi kai tai da ke nuna me yake jira yayi kawai. Juyawa ya sauke idanun shi cikin na Fuad, fuskar shi ɗauke da wani yanayi ya ce, "Lukman, Lukman, ni me zan da yara? Idan ina da buƙatar su ga naka nan za ka haifa. Ga Hanif, ga su Fa'iza, zan gansu." So sai yake kallon idanuwan Fuad ɗin, sai da ya ga alamar ma ya tuna exactly maganganun shi shekarun da suka wuce. Ya ga da na sani da nadama da ke cikin idanuwan shi, sannan ya ce, "Yes, rabin maganar ka babu ƙarya a ciki Fuad, kana da mu. Kuma yanzu kana buƙatar yaya, sai dai ɗaya kawai za mu iya haifa maka." Lukman ya ƙarasa magana yana miƙa mishi bebin. Kallon Safiya Fuad yayi, sannan ya kalli Lukman ya kalli bebin. Muryar shi na rawa ya ce, "Me kake nufi?" Dan ya kasa fahimtar me yake nufi. Duk da kunnuwan shi sun ji maganganun Lukman ɗin, zuciyar shi ta ƙi yarda ta karɓe su ne kawai. "Ka ji ne ai, baby muka haifo maka ni da Zainab." Hannu Fuad ya kai kan ƙirjin shi yana dafe inda zuciyar shi ke wani irin tsalle kamar ma za ta faɗo. Mun ma ya kalla, ita kanta mamaki ne ƙarara fuskar ta, ta kalli Hajiya idanuwanta cike da tambaya da hawaye. Tana so ta ji ko da sanin ta Lukman ɗin zai yi wannan abun. Kai Hajiya ta ɗaga mata haɗi da faɗin, "Wace ce ni in shiga tsakanin ƴan uwa?" Hawayen da suka zubo ma mamma ta goge tana faɗin, "Na rasa abin da zan faɗa. Ki sanya musu albarka." Kai mamma ta ɗaga ma Hajiya tana kallon su Fuad wanda da ƙyar ma iya cewa, "Lukman, please, ka daina mun irin wannan wasan. Kallon baka da hankali ko?" Lukman ɗin ya mishi kamun nan ya sake miƙa mishi bebin. "Ka karɓe ta Fuad." Jikin shi ko ina bari yake, idanuwan shi cike tab da hawaye, ya miƙa hannu ya karɓi bebin. Safiya ya kalla, ta matso kusa da shi tana sa hannu jikin nashi suna riƙe bebin tare. Ta kasa tsaida hawayenta, sun kuma kasa daina kallon bebin. Da ƙyar Fuad ɗin ya ɗago da kanshi ya ce ma Lukman, "Wallahi za mu riƙe ta da kyau, za mu kula muku da ita." Zainab da ta dafa Gadon ta miƙe zaune ta ce, "Mu asuwa, za ku kula da ‘'yarku dai." Kallonta suka yi sannan suka kalli Lukman, suna son jin ko da gaskiya ne abin da ta faɗa. Ɗaga mishi kai Lukman yi, "Ba riƙo muka baku ba, Fuad. Aisha Fuad Arabi, mu muka haife ta, amma ‘'yarka ce, Fuad. Allah ne shaidar mu akan wannan, za mu amsa sunan masu haihuwarta ne kawai." Hawayen da suke idanuwan Fuad suka zubo, bai yi ƙoƙarin goge su ba saboda yana jin yadda wasu ke sake fitowa. Kuka suke sosai, shi da Safiya suna riƙe da yarinyar har a lokacin. Shi kanshi Lukman kukan su yasa hawayen zubo mishi. Har su Hajiya ma da Zainab ɗin hannu Lukman ya sa ya goge fuskar shi. "Enough, enough, please." Girgiza kai Fuad ɗin yake saboda ya kasa tsaida su. Bai taɓa tunanin wannan karamcin daga wajen Lukman ba. Bai taɓa tunanin shi daga wajen Hanif ba ma, ballantana Lukman. Allah kenan ya karɓi Nana cikin hikimar shi kuma ya ba su wata kyautar. Kyautar da ko a mafarki ba su taɓa zaton ta ba. Miƙa masa Safiyar bebin Fuad ɗin yayi duka, ya sa hannu yana goge hawayen da ke bin fuskar shi. "Lukman, shh, in har zumuncin mu ya kai inda na ɗauke shi, za ka yi shiru, ba za ka ce komai ba." Shiru Fuad ɗin yayi yana runtse idanuwan shi, takawa yayi ƙarasa wajen Zainab. Tsugunawa yayi ta kan gwiwowin shi. Hannuwan shi na riƙe da gefen gado. Kasa ce mata komai yayi, ya kife kanshi jikin gadon kawai yayi hawaye yana ci gaba da zuba mishi. "Me zaka ce ma wanda ya ɗauki farin ciki ya baka?" Babu wasu kalamai. Muryar Zainab na rawa ta ce, "Na gode da karamcin da kai mun. Na gode da ka saka ma ‘yarka sunan mahaifiyata. Allah ya raya muku ita." Dago kai ya kalli mamma ya ce, "Mamma, kin ji ita ce take mun godiya wai. Really? Wai ni ne ne mata karamci? Mamma, da wani baki zan musu godiya? Wallahi ban cancanci wannan karamcin daga wajen su ba sam." Hajiya ce ta yi mishi daƙuwa, "Gidanku fa da irin wannan maganganun. Kar in sake ji, ka tashi ku wuce gida ma. Mu ma da Zainab da ta warware za mu tafi gida." Miƙewa Fuad ɗin yayi ƙarasa inda Lukman ɗin yake tsaye. Hugging ɗin shi yayi, Lukman ya ture shi yana ɗan tari. "Maza. Za ka je ka wani ragargaza min ƙashi, kar in ci naman suna da kyau ko?" Dariya Fuad ɗin yana girgiza kai. Safiya ya kalla da take takowa ta ƙarasa wajen su. Lukman ta kalla. "Allah ya karrama ka linkin yadda kai mana. Allah ya baka aljanna." "Amin Safiya, Allah ya ji ƙannana." Kai ta ɗaga mishi, hawaye na zubo mata. Ƙarasa ta ta zauna gefen Zainab. Hannuwanta ɗaya da ya riƙe da bebin, ɗayan kuma ta saka shi cikin na Zainab. Mahaifiyata ce kaɗai za ta yi min irin wannan abun da kika yi min. Allah ya barki da mijinki, ya sa zaman ku har aljanna. Za mu kula da ita, na miki alƙawari. Murmushin Zainab ta yi mata, ko me zai sa Lukman farin ciki. "Amin. Allah ya ji ƙannana, ya raya muku bebe." Kai Safiya ta ɗaga tana jin hawayen na sake zubo mata kamun ta ce, "Ki shayar da ita, kar a ɗauki alhakinta. In ya so sai mu karɓa in." Katse ta Zainab ta yi, "Ban da enough milk. Ko Junior madara ya sha, kar ki damu." Lumshe idanuwa Safiya ta yi tana sauƙi ajiyar zuciya, kai kawai ta ɗaga mu Zainab ta miƙe. Ba ta kalla. Ba sa da sauran abin da za su faɗa. Wannan karan sun manta da su mamma da ke wajen. Hannunta Safiya ta sa cikin nashi suka juya suka fice. Zainab ta kalle su tana sauke numfashi, tana jin kewar ‘yarta har a ranta, sai dai tana da yaƙinin za su kula da ita fiye ma da su ma ƙila. Kallon Lukman ta yi, kalar yadda ma ya kalle ta ya wanke mata duk wani shakku daga zuciya. Ba su bar asibitin ba sai suka nemo dokton yara ya ba su shawarwarin da zai ba su tukunna. Suna mota, Safiya rungume da bebi, lokaci lokaci Fuad na juyowa ya kalle su su duka. Sun kasa cewa komai har yanzu. Kamun Fuad ɗin yayi ƙoƙarin yanke shirun da faɗin, "Mu je mu siya ma Mimi kaya tukunna ko?" Kallon shi Safiya ta yi, "Mimi?" Kai ya ɗaga mata haɗi da faɗin, "Sunan maman Zainab ne, so za mu ɓoye ko?" Kuma Nana ko daman kuma Nana ta ce in tana da ƙanwa za ta dinga kiranta Mimi. Murmushi Safiya ta yi, "Nana ga ƙanwa kin samu, sai dai Allah bai yi zaki ganta ba." Jin rawar da muryar Safiya take yasa faɗin faɗin, "Mimi, kin ji momin ki ko? Big sister ɗinki ba za ta taɓa ganin ki ba, amma ke za ki ganta, ina da pictures da labarai da yawa ko?" Murmushi Safiya ta sake yi tana jin su inna kawai take son ta yi magana da su, ta faɗa musu sauyin da ya shigo rayuwarta, ta nuna musu kyautar Allah yawa ne da ita, in ya jarabce ka ba dan ya manta da kai ba ne a rayuwa, sai dan ya fi kowa ma son ka kuma ya fi kowa sanin da zaman ka. Ayyukan biyawa suka yi siyayya kawai fa da yake kamar ma bai san wahalar neman kuɗi ba. "Ya isa haka, ka bari," cewar Safiya. Girgiza mata kai yana dakuna fuska. "Ba fa a baby za ta zauna ba, in ta ƙara girma za mu dawo. Kaga wannan ma zai zama wasted. A bar su haka, ka ji?"
Jim ya ɗanyi kamun ya jinjina mata kai cikin yarda da abin da ta ce ɗin. Zuwa suka yi suka biya kuɗin kaya, aka ɗiba aka zuba musu. Budi ya cika dam kaya har bayan mota suka shiga, sannan Safiya ta ce ma Mimi akwai haƙuri wallahi, har yanzu fa bata yi kuka ba. Bacci take yi ma ai. Da na so ma mu je gidan su inna mu nuna musu ita. Mu dai je gida in haɗa mata madara tukunna ko? Mu huta sai mu je ko? Kai ya ɗaga ya ce mata, ke kika riƙe ta ɗazun, yanzu ni zan riƙe ta, ki driving ɗin. In ji waye? Kai fa za ka yi driving, ni kan ba ni ba. Shagobe fuska Fuad, a'a please. Buɗe motar ta ta fita tana zagayawa ta buɗe shi. Fitowa yayi ta bi ta bashi Mimi, sannan ta shiga wajen da ya fito, shi kuma ya zagaya. A hankali ya shiga yana rufe ƙofar haɗi da kallon Mimi da take ta baccin ta kamun Safiyan ta tayar da motar suka tafi. Fitowa ta yi da madara a hannunta ta samu faɗin tsaye inda ta bar shi tun shigowarsu. Hankalin shi kwance yake zuba ma Mimi labari, da ɗan murmushi ta yi, yanayin da take ji ba zai bata ta faɗa mishi Mimi ba ta jin me yake faɗa ba. Karɓar ta yi ya shiga bedroom ɗin ya yo alwala sallar la'asar, ya fito ya wuce masallaci. Jin gidan take shiru, ta san da gaske na ta rasu, ta yi accepting hakan, amma wani ɓangare na zuciyarta gani yake kamar mana nan za ta fito daga ɗaki ne tana tambayar ta inda ta samo baby. Lumshe idanuwa ta tana mai da hawayen da take ji, addu'a sosai ta manana. Mimi tana gama shan madara ta sake komawa baccinta. Ta so ta sake mata wanka ne, sai dai haƙura ta bar ta kawai don ta huta. Ɗan gadonta da suka siyo ta ɗauka sannan ta wuce bedroom ɗin. Sai da ta saka ta a ciki ta lulluɓe ta sannan ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallar la'asar. Tana kwance kan gadon abinta, hannunta ɗaya kan gadon Mimi ta ɗora shi sosai, tunanin rayuwa take da abin da ke cikin rayuwar. Ta ji an hayo gadon an riƙe ta ta baya, sauƙi numfashi ta yi, ban ji shigowarka ba fa. Sumbatar ta yi a kai ta baya sannan ya amsa da ba na son tunani ne, please ki bari. Shiru ta yi. Tukunna. Tunani kam dole ne sai a hankali tukunna. Jin yadda ya riƙe ta yasa ta ɗaura hannunta kan nashi tana shirin zame jikinta. Sufi, I miss house please. Shirun da ta yi ya bashi amsar da yake buƙata, cikin mintuna ya fara nuna mata kalar kewarta da ya yi shekarun nan. Yake nuna mata yadda soyayyarta take tare da shi duk nisan da suka yi suna tare. Bai iya fita magarib masallaci ba, a gida ya ja musu shi da Safiya da wata kalar ƙaunar ta ke masa yawo. Ga wata natsuwa da ta shige su. Tare suka shiga toilet ɗin da abun wanka da suka siyo ma Mimi. Safiya ta yi mamaki ko Mimi bata yi ba. Ta ce ma Fuad, ka san Nana kukan wanka take? Ware idanuwa yayi sannan ya kwashe da dariya. Nana da kukan wanka? Baki faɗa min ba ai, da na tsokane ta. Murmushi Safiya ta yi, jin yayi shiru yasa ta ɗago ta kalle shi. Ruwan ta ɗan ɗiba ta watsa mishi a fuska, da sauri ya ka hannun shi ya kare yana faɗin, Sufi, Sufi mana. Ware mishi idanuwa ta ɗanyi kamun nan ta maida hankalinta kan Mimi da take sakawa a tawul. Kai ka ce ban da yawan tunani, kuma kai ma kana son kai. Kallon ta ya ce, ina jin kewarta sosai. Na sani, ni ma haka, Allah ya bamu Mimi. Allah ya bamu Mimi, duk da samunta ba zai hana mana kewar Nana ba. Zai bamu sabon farin ciki. Kai jinjina mata, me za mu ci? Wani abu simple dai ko? Ba ta ma jin komai, sai dai ta san in ta ƙi shi ma dai haka zai kwana, tunda breakfast ɗin da mama ta takura musu ma suka ci da safe. To idan yanzu ta ce ba za ta ci komai ba, shi ma kuma ba zai ci ba. Ka zauna da Mimi, kar mu bar ta ita kaɗai, ka ji ko? Sai in dafa mana indomie. Karɓan Mimin yayi yana kallon yadda ta yi kyau cikin fararen kayan sanyi da aka saka mata. Wani irin ƙauna take shigar shi a hankali, my daughter. Ya faɗa a hankali kaman yana son sake tabbatarwa tashi ɗin ce. Babu mai ƙwace mishi wannan kyautar da Allah ya masa, shi da sufin shi. Indomie ɗinsu suka ci suka yi sallar isha, ya zauna da Mimi. Safiya ta watsa ruwa sannan ta fito, shi ma ya shiga. Tana kwance kan gado ya hau ya kwanta gefenta yana nazarin fuskarta. Gadon ina jin shi very empty, babu Nana. Bai ce komai ba ya sauka daga kan gadon. Mimi ya ɗauko daga nata gadon a hankali har mamakin ina ma iya ɗaukar jariri yake. Tawul ɗin ya miƙa masa Safiya yana nuna mata ta shimfiɗa ta. Ba ta yi musu ba ta shimfiɗa. Ya kwantar da Mimi tsakiyarsu sannan ya kwanta. Murmushi ya ɗan mata, better. Kallon Mimin ta yi ta lumshe idanuwa tana ma Allah godiya kamun nan ta buɗe su kan Fuad. Much better. Sake gyara kwanciya yana kallon fuskar ta yace, ya kika yi all the years da ba bana nan, Ba ni labari. Girgiza mishi kai tai, bana son tuna baya, ina son kallon gaba ne kawai, baya ya wuce. Shagwaɓe fuska yayi, ina son ji ne. Kai ta ɗaga a hankali ta fara mishi bayani da faɗin, ba wani abu ba fa. Sati 2 bayan na gama kukan, na gama zuba idanuwa na baka dawo ba. Na koma school, ina amfani da kuɗin da ke cikin gidan ina yin komai da nake da buƙata kamun nan su ƙare. Cikin Nana ba mai wahala ba ne don bana wani amai ko wani abu, ina cin abinci sosai sosai. Anti Laura ta fara ce mun ina da ciki kamun in yi noticing change ɗin da kaina. Sai na fara ɗibar kuɗin da ke bank muna zuwa da ita mu ɗauko. Tun ina mamakin yadda suka ƙi ƙarewa har na zo na san kai ne kake turowa. Really bana son tuna duk wannan. Kawai I was so happy bayan haihuwar Nana and sad da baka nan. Sad da ban san ko in kana nan zaka so ta ba. So ko ma ya na yi rayuwa ba abun dubawa ba ce a yanzu. Ka san abu ɗaya, ko da ka yi nisa, ko yanda bana son in faɗa. Da kulawarka na rayu, da kulawarka muka rayu duk shekarun nan ni da Nana. If baka yi tunanin turo min kuɗaɗe ba. Sauke numfashi tai tana kasa ƙarasawa. Muryarta a sarƙe ta ce, please mu bar maganar nan. Baya ta zauna a baya. Mu duba gaba kawai, ta riga da ta wuce. Hannunta ya kamo ya dumtse yana jin wani abu ya tsaya mishi a wuyan shi. Ki sani wallahi da zan iya, da ina da iko, da na koma baya na canza komai. Dan murmushi ta yi, I know. I love you. Ta faɗi, ware idanuwa ya da hakan ya yi mata yanayi da Nana sosai. Thank you. Ta ɗaga mishi kai haɗi da hamma. Dariya yi, ita ma haka kamun suka yi addu'a suka kwanta. A karo na farko tun rasuwar Nana da suka samu bacci mai cikin kwanciyar hankali. A kai mai cikin kwanciyar hankali ko mai cike da kwanciyar hankali, ka kalle ni nan fa ina yin wani kalan karatu tamkar wani wanda, oh kai, labari ne nake ba karatu ba ne. A kai, me ma nake yi ne? Labari nake baku ne, ba fa tatsuniya ba ne. Ta labari ne wanda ya samu rubutu daga Lubna Lubna Lubu Lubna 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 Safu Sap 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 Safiyanu kai Safwan, sunan manya ne, babu kyau in ɓata. A to shikenan, masu saurare, a nan gurin zan dakata kai. Ba a cewa komai. Kun san me yasa ba a cewa komai? Bintu tana fushi. Kun ga ba a cewa komai ko sai shiru. To ku je ku rarrashe ta.